Sannan ku ɗauko UID naku. So taɓa wajen zai ku inda za ku ga UID naku, so sai ku taɓa wajen ku ɗauko shi. So bayan kun ɗauko shi, so za ku je withdraw. Kamar yadda kuka sani, za mu je withdraw. So kamar yadda kuka gani nan UID, ga UID nan kuna gani. So za ka yi copy ga UID, sai ka yi copy, sai ka je ka tura kuɗi da shi. So kamar yadda kuke gani, in za ka tura za ka je withdraw, za mu koma withdraw. So kamar yadda kuka gani, za ka zo na asset, in ka zo kuka zo asset, so kar ku manta dai da ku yi copy ɗin UID ɗin da kyau. So kamar yadda kuke gani, za ku ga ga asset, sai ku taɓa withdraw. Ku tabbatar kuɗin da za ku tura yana funding, wanda za ku tura ma mutum is depend da yanda za ku tura ma mutum. So kamar yadda kuke gani, za ku taɓa withdraw. In Solana ne za ku tura ma wani, in menene. So in Solana ne, za ku ga za ku iya amfani da wallet address da sauransu. So amma mu UID za mu yi amfani da shi wajen tura USDT. So za mu taɓa USDT kamar yadda kuke gani. So bayan mun taɓa, za mu bar shi ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, ga on chain, an sa on chain, ga inda aka sa on chain, yana nufin in za ku yi amfani da, like, za ku yi amfani da wallet address, to za ku yi amfani da wallet address. To mutum da mu za mu yi amfani da UID ne ko username ko phone number ɗin mutum da ya buɗe Bybit da shi. Za mu zo wajen nan da aka sa internal transfer. So za mu yi amfani da internal, so yana nufin mu muna amfani da na ciki kenan, internal transfer. So ga nan. So nan za ku ga ga email nan, ga mobile email, kun san me email yake nihi. So ga number wayar mutum nan in za ku tura mai da number waya. So sannan kuma ga UID nan kamar yadda kuke gani. So mu a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan UID. So kamar yadda kuke gani nan, za mu zo mu sa UID ɗin da muka yi. So na yi copy already, za na yi pasting ɗin UID da na yi copy. So maybe na yi pasting ɗin shi da yawa. So bari ku gani, na yi copy ɗin UID ɗin da na kwafo. Bari in yi confirming, in tabbatar na yi confirming ɗin UID da na yi wannan zan tura. So kamar yadda kuka gani nan, za ku sa inda kuka rubuta enter your UID, inda kuka gani. So za ku yi pasting ɗin UID naku, so wanda kuka yi copy kenan za ku tura ma, za ku yi pasting. So nan wajen za ku sa amount ɗin da za ku tura, in duka ne za ku sa max. So mu bari mu ba da da $5, za mu tura $5. So sai mu danna withdraw kamar yadda kuke gani. So za mu danna withdraw. So kamar yadda kuke gani, mun danna withdraw, za mu je mu ɗauko OTP daga wallet ɗinmu na wannan na za mu je mu ɗauko OTP daga Gmail namu, sannan mu je Google Authenticator mu ɗauko wannan code ɗin, sannan mu yi pasting. To wannan hanyar shine hanyar da za ku tura wa kuɗi da USDT da UID.